أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allah zan yi bayani akan wannan hanya mai sauƙin gaske wacce ake bi domin warware kowane irin sihiri ko kuma ɓata kowane irin sihiri, sammu ko makaru. Insha Allahu dukkan wanda aka yi wa sihiri ko wanda sihiri yake a jikinsa ko yake a jikin wani nasa ko kuma aka yi wa wani nasa, insha Allahu za a iya haɗa wannan ya yi amfani da shi ko kuma a bawa wanda abin yake tare da shi ya yi amfani da shi. Insha Allahu a cikin sati guda wannan sihiri da aka yi masa ko sammu zai warware kuma zai samu waraka, zai samu lafiya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanda za a yi, da farko za a samu ruwan Zamzam kamar lita 1, sai a juye shi a cikin wani mazubi mai kyau, sannan a karanta Suratul Inshiqaq, ma'ana idan sama'un shaqqat, har izuwa ƙarshen sura. Za a karanta ƙafa bakwai, ma'ana za a biya ta sau bakwai, sannan a tofa a cikin wannan ruwan Zamzam. To wannan mara lafiyan shi zai riƙa sha kaɗan kaɗan har tsawon sati ɗaya. Kullum zai riƙa sha sau ɗaya ne da safe kafin ya ci komai har tsawon sati ɗaya. To insha Allahu in dai sihiri ne yake a jikin mutum, idan ya yi wannan tsawon sati ɗaya zai warware kuma zai samu lafiya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan insha Allahu a bayani na gaba zan ba da wani sirri wanda mutum zai yi domin Allah ya kare shi daga sharrin maƙiyanka. In dai kana da maƙiya ko kuma kana so Allah ya tsare ka, za ka shiga cikin wani guri akwai maƙiya, insha Allahu wannan sirri da zan bayar idan ka yi shi za ka shiga cikinsu ka fita lafiya ba tare da wani abu ya same ka ba. Allah zai tsare ka daga sharrinsu kuma Allah zai hana ba za su ganka ba. Saboda haka ku dakance mu, insha Allahu zan yi bayani a bidiyo na gaba. Saboda haka domin kasancewa tare da mu da samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora wannan bayani, ku yi subscribe na wannan tasha mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa, domin hakan shi zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora wannan bayani. Wanda baya ko ƙarin bayani za su iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.